Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da sake kasancewa tare da ku a wannan lokacin da ni Fatima Hassan daga nan Bakandamiya TV, hasken al'umma, kamar kowane lokaci a cikin shirinmu na labaru da dumudumin su, inda muke kawo muku labaran duniya domin sanar da ku halin da duniya take ciki. A labarun namu na yau za ku ji cewa daga ƙasar tarayyar Najeriya, yanzu haka dai gwamnatin Najeriya na ci gaba da fuskantar matsin lamba kan gaza kuɓutar da ɗaliban makaranta 42 waɗanda aka sace a jihar Borno, wanda har yanzu ke hannun 'yan bindiga. Iyayen ɗaliban sun bayyana fargaba cewa kamar gwamnatin ta manta da 'ya'yansu, saɓanin irin matakan da suke ji ana ɗauka a jihar Oyo na ƙoƙarin ceto ɗaliban da aka sace. Sai dai tuni mai baiwa shugaban ƙasar Najeriya shawara kan harkokin yaɗa labarai Abdulaziz ya musanta zargin da iyayen ɗaliban jihar Borno suke yi. Yaran dai sun shafe kwana 17 a hannun 'yan bindiga tun bayan sace su a garin Musa a ƙaramar hukumar Askira Uba. Kamar yadda Dr. Chike Namdi, shugaban al'umma na yankin, ya bayyana cewa suna cikin tashin hankali kasancewar yaran da aka sace ƙanana ne. Daga gwamnatin Borno kuwa akwai kwamishinan ilimi da ya zo, amma kuma daga wajen gwamnatin tarayya ba su ga kowa ba, in ji Dr. Chika Namke. A cewarsa irin haka tana faruwa a wasu jihohin, kuma gwamnatin tarayya tana aika tawaga domin jajanta musu. Ambasada Ahmad Shehu, shugaban wata gamayyar ƙungiyar fararen hula a yankin na arewa maso yamma, shi ma ya bayyana cewar har yanzu dai ba su ga wani abin da gwamnatin ƙasar ta taɓuka ba. Sai kuma akalla mutum biyar ne aka sace suka rasa rayukansu bayan wasu mahara ɗauke da makamai sun kai hari a ƙauyen Gwan Ajan da ke gundumar Foron a ƙaramar hukumar Barkin Ladi ta jihar Plateau a daren ranar Lahadi. Rundunar 'yan sandan jihar Plateau ta ce harin ya faru ne da misalin ƙarfe 9:30 na dare, yayin da mazauna yankin ke gudanar da wani taro. Kakakin rundunar Alfred Alabo ya ce jami'an tsaron sun isa wajen ne yayin da kuma suka samu kiran gaggawa, amma kuma sun tarar da wasu mutane kwance cikin jini waɗanda kuma suka rasa rayukansu. Kamar yadda yake faruwa yanzu haka dai a jihohin Najeriya, musamman ɓangaren jihohin arewacin ƙasar, suna ci gaba da fuskantar matsaloli na tsaro wanda kuma yake ci gaba da salwantar da rayukan ɗimbin jama'a. Sai kuma sabon shugaban jamhuriyar Benin Romuald Wadagni zai ziyarci jamhuriyar Nijar a yau Talata, 2 ga watan Yuni, domin ganawa ta farko da shugaban gwamnatin sojin Nijar Janar Abdurrahman Tiani. Ana sa ran yayin tattaunawar shugaban Wadagni na Benin zai taɓo batun dangantakar ƙasashen biyu wacce ta yi tsami a kwanakin baya, da kuma batun sake buɗe iyakokinsu, yarjejeniyar tsaro tare da maido da hulɗar diflomasiyya tsakanin ƙasashen biyu. Babban abin da za a baiwa fifiko shine a shimfiɗa bututun mai mai tsawon kilomita 1980 wanda yake haɗa mahaɗar ɗanyen mai a garin Agadem a Nijar da kuma tashar jirgin ruwa ta Seme ta ƙasar Benin, wanda kuma ke da matuƙar muhimmanci ta fannin tattalin arziki ga ƙasashen biyu da ke yammacin Afirka. Wani lamari da masu lura da lamura ke fatan ganin cewa an samu turjiya a kai ba shine warware tankiya da ke tsakanin waɗannan ƙasashen da ke makwabtaka da juna akan jibge dakarun Faransa na musamman a jamhuriyar ta Benin. Daga ƙasar Kamaru kuwa, a yau ne dubban ɗaliban makarantun sakandare a faɗin ƙasar Kamaru suka fara rubuta jarabawar General Certificate of Education Board, wato GCE, wadda ke daga cikin manyan jarabawar kammala makarantar sakandare. Tun da sanyin safiyar yau ne dai aka ga ɗalibai suna tururuwa zuwa cibiyoyin rubuta jarabawa daban-daban domin fara wannan muhimmin gwaji da zai ba su damar ci gaba da karatu a jami'o'i da ma sauran cibiyoyi na ilimi. Mahukunta a fannin ilimi sun ɗauki matakan tsaro domin gudanarwa da kuma tabbatar da cewar an gudanar da jarabawar cikin tsari da kuma lumana. Haka kuma an shawarci ɗaliban da su kasance masu nutsuwa tare da bin ka'idojin jarabawa. Wasu daga cikin ɗaliban da suka halarci jarabawar dai suna bayyana cewar sun shirya sosai tare da fatan samun sakamako mai kyau bayan watanni na karatu da shirye-shirye. Ana sa ran jarabawar dai za ta gudana na kwanaki da dama a cibiyoyi daban-daban a duk faɗin ƙasar Kamaru, yayin da iyaye da kuma malamai ke ci gaba da yi wa ɗaliban addu'ar samun nasara a wannan jarabawar. Sai kuma yayin da musulmai a faɗin duniya suka yi bikin idin babbar sallah, Falasɗinawa dai sun fuskanci mummunar tarzoma da kashe-kashe. Kamar yadda ma'aikatar lafiya ta Falasɗinu a Gaza ta ce, hare-haren Isra'ila ya kashe Falasɗinawa guda 33 tare da jikkata mutane 1,000 tare da jikkata mutane 130, yayin da kuma ake cikin hutun kwanaki 4 na bikin sallar layya. Ana hakan ne yankin Falasɗinu na gaɓar yamma wanda kuma aka mamaye da haramtattun 'yan kama wuri zauna sun kai masafar.
Sun kai munanan hari a gidajen Falasɗinawa da gonakinsu a yankin Baita da kuma Masafer Yatta, kamar yadda jami'an Falasɗinawa suka ce 'yan kama wuri zauna sun ƙaddamar da aƙalla hare-hare guda 540 a kan Falasɗinawa da kuma kadarorinsu tun watan Afrilun da ya shuɗe. Rundunar kare juyin juya hali ta Iran IRGC ta ce dakarun sojin ruwanta sun kai hari kan wani jirgin ruwa mai suna MSC Sariska da kuma makami mai linzami a wani abin da ta bayyana a matsayin wani aikin ramuwar gayya, biyo bayan wani abin da ta kira harin Amurka a kan wani jirgin ruwan Iran a tekun Oman. Wata sanarwa da kafar watsa labarai ta ƙasar IRIB ta samu ranar Litinin ta bayyana cewar bayan abin da IRGC ta kira wani harin na tsokana wanda sojojin ta Amurka suka kai kan wani jirgin ruwan Iran mai suna Lian Star a tekun Oman. Sanarwar dai ta yi iƙirarin cewar jirgin mai mai suna MSC Sariska mallakin abin da ta kira abokan gaba, wato Amurka, da masu kaifin kishin kafa ƙasar Yahudawa. Jami'an Iran sun ce an kai wa jirgin hari da abubuwan fashewa guda biyu. Rahotanni sun ce ɗaya daga cikinsu jirgin mara matuƙi ne wanda ya kai masa harin. Kamar yadda a ranar Litinin Iran ta dakatar da tattaunawa kai tsaye da aka rubuta da rubututtuka a sakonninta da ke tsakaninta da ƙasar Amurka ta hanyar masu shiga tsakani, domin nuna rashin jin daɗi kan yadda Isra'ila ke ci gaba da kai mata hare-hare a yankin Lebanon. Daga can Rasha kuwa, ta yanzu haka ta ƙaddamar da sabbin hare-hare a birnin Kiev na Dnipro da ke kuma ƙarƙashin na ƙasar Ukraine, wanda ya yi sanadiyar mutuwar akalla mutane tara. Hare-haren na zuwa ne kwanaki bayan da shugaban ƙasar Ukraine ya yi iƙirarin cewa akwai yiwuwar Rasha ta yi lugudan bama-bamai a sassa daban-daban na ƙasar. Shugaban dai ya buƙaci al'umma da su ƙauracewa wuraren da ke da haɗari. Kamar yadda magajin birnin Kiev Vitali Klitschko ya bayyana, ya ce hare-haren na Rasha sun lalata wani gini mai hawa 24, inda har yanzu wannan lokaci akwai wasu mutanen da suka makale a cikin baraguzan ginin. Shi ne magajin garin ya ci gaba da cewar gabashin birnin Kiev, wanda kuma ya sanar da cewar hare-haren Rasha ya jikkata mutane akalla 10 a wajen. A makon da ya gabata dai, Rasha ta sha alwashin kaddamar da munanan farmaki kan sansanonin sojojin Ukraine, yayin da ta buƙaci baƙi 'yan ƙasashen ƙetare da su ƙauracewa birnin na Kiev. Bangaren labaran wasanni kuwa, yanzu haka dai yayin da ya rage kwanaki 10 a buɗe gasar kofin duniya ta 2026. Rahotanni na cewa hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ta shirya ƙaddamar da wata sabuwar dokan wasan ƙwallo. Dokar da aka yi wa lakabi da "A Kori Arsenal" tana cikin jerin sabbin dokokin da aka yi wa sauyi, kuma an yi amfani da ƙasar Ingila domin yin misali da yadda dokar za ta yi aiki. Salon riƙe ƙwallo da aka kira da set piece, wato dabarar tsayar da wasa domin saita 'yan wasa a fili yadda kuma za su ci ƙwallo, ya zama wata babbar hanyar cin ƙwallo, musamman ma a gasar Firemiya. Hakanan kuma hukumomin FIFA da na IFAB mai kula da dokokin buga wasanni suna ƙoƙarin yaƙar yin ture da kuma tunkuɗe yayin da ake amfani da wannan dabarar. Dokar dai za ta fara aiki ne yayin gasar kofin duniya, sannan kuma daga bisani za a ɗabbaka ta a sauran manyan gasannin da za a gudanar a farkon watan Yuli na 2026 mai zuwa. Masu kallon mu, labarin da ya sauwaka kenan wanda kuka saurara tare da ni Fatima Hassan daga nan zauren watsa labarai na Bakandamiya TV. Da haka nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da mu, inda za mu dinga kawo muku labarai domin sanar da ku ina duniyar ta dosa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.